Ci gaba da bayanin da Allah yake mana a cikin wannan sura, bayanin da muka shigo na kissar Annabi Adam. Kissar Annabi Adam da Iblis, wanda kun san Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya kawo ta a wurare da dama, kuma kowane guri an kawo ta ne saboda wani dalili ko kuma akwai darasin da ake so a koyar a wannan guri. Misali, kamar za a ga Suratul Baqara da aka koro, ana so a ba da muhimmancin ilimi. Ita a cikin kissa shi bayanin ilimi ya fi bayyana a ciki. Ko lokacin kuma ana kawo ta idan Allah yana so ya faɗi adawa da take tsakanin ɗan adam da Iblis, to sai a bayyana adawa sosai. Wanda kuma ana so a faɗa maka sakamakon girman kai, to sai ga bayanin girman kan ya fitowa. Wani gun kuma ana koro kissan ne don a faɗa maka asalin halittar ɗan adam da ina ta fara. To haka za ga agrad muta'addida. Kuma domin kissa tana, in ana maganar ilimi za a kawo kissa, in ana maganar asalin halittar ɗan adam za a kawo kissa, in ana kawo maganar adawar Iblis da 'ya'yan Adam za a kawo kissa, in za a yi magana akan sakamakon girman kai za a kawo kissa. An gane ko? In za a kawo maganar asalin halittar ɗan adam za a kawo kissa. To dukkaninsa ana kawo ne a garabin muta'addida. To Allah nan ma ya kawo wannan kissar, inda Allah kuma ke cewa qala ya Iblis. A can bayan mun ji yadda bayan umarni daga Allah ta'ala akan mala'iku su sujada ga Annabi Adam bayan halicce shi, wanda kuma suka yi sujada amma banda Iblis. Duk da baya daga cikin mala'iku, kuma an ce al-khitab lil mala'ika, amma a cikin su yake. Aka ce ku yi sujada, to tunda yana cikin su, to ga kenan wannan umarni hadin shi aka bayar. To shine sai ya ƙi sujada, ya kasance daga cikin masu butulcewa Ubangiji. Sai Allah ya ce, qala, sai Allah ya ce, ya Iblisu, ya kai Iblis, ma mana'aka an tasjuda, me ya hana ka ga yin sujjada, lima khalaqtu bi yadayya, da abin da na halicce shi da hannuna, mana da kaina ni na halicce shi, abin da na halitta da hannuna da kaina, kuma ka ce in ƙi sujjada. Allah ya kawo bi yadayya saboda Allah ya nuna tashrifi, girmamawa, da kuma kan cewa Iblis ya duba kan cewa wannan ba Allah ne ya halicce shi da kansa, ko tare da cewa duk komai ma Allah ne ya halicce su da kansa, amma Allah ya kawo nan lit tashrif, don girmamawa da keɓancewa da girmamawa ga Annabi Adamu. Allah ya ce, me yasa baka sujada ba? Astakbarta, ka yi girman kai ne, am kunta min al-ali, ko daman can kana ɗaya daga cikin masu nuna isa, masu ɗagawa, masu jiji da kai, ko da kana daga cikin su? Ma'ana girman kai ne yasa kai haka, ko daman can kai mai girman kai ne? Me yasa baka yi haka ba? Me yasa baka sujjada ba? To ga Allah ta'ala a nan, saboda galibi wani lokacin a cikin Alkur'ani Allah yana ba mu wani yanayi wanda zai ba mu tarbiyya a kai. Allah ta'ala ya san abin da ya sa Iblis bai sujjada ba, amma duk da haka sai tambaye shi, me yasa baka yi ba? Ya faɗa da kansa. Wannan dama haka ake, in mutum ya abu, to kafin a yi masa hukunci ya kamata sai a yi me? Sai a tambaye shi. Duk da cewa mu a wajen tarbiyyar ‘ya'ya muna da kuskure da yawa akan wannan janibin. Za ga yaro ya yi wani kuskure, maimakon a fara tuhumar sa me yasa ya yi wannan kuskuren, sai ga an fara masa horo. Wani lokacin sai an yi horon kuma, sai ga kuma an zo an yi da na sani. Sai ga an yi da na sani. Wani yake ban labari, ko kuma Malamin Ismail Sagagi a cikin littafinsa Gobarar Fushi, ya kawo labarurruka tabbatattu, yake cewa daga cikin gobarar fushi Fushi. Ya ce wata mace ta aiki yarta ta siyo mata magi, ta siyo mata magi. Da yarinya ta je siyo magin nan, to ashe ta iyaka kuɗin magin ne kawai a wajenta. Da ta ba ta siyo magi, kuma da ta dawo sai ta ganta ta riƙe gishiri haka, sai ta kama yarinyar da duka, cewa ke kullum aka aike ki sai kin yi shirme. Ta faffaɗe yarinya. Sai ita kishiyar ta ce, "A ya yake dukanta?" Ta ce, "Ai kullum sai an ce ta yi shirme, yanzu ma ta yi shirme. In yanzu aka ce a mai da gishirin, sai a ce ba za a karɓa ba, ni kuma ba da kaza." Sai aka rage, me ya faru? Ta ce, "Da na je ne sai shi mai kantin ya ce wai kin aiko a baki gishiri ɗazu," mana kishiyarta. To shi ne ce ga gishirin, ita kuma ga maginta. Ba sai wa kiwa yarinyar duka. Kaga wannan, to ana samun wannan da yawa. Ai da ta ce da ita, "Me yasa ba magi na ce ki siyo ba, ki so min gishiri?" Sai ta ji bayani. To muna da wannan kuskuren da yawa a rayuwa. Duk abin da aka yi, kafin ka yi hukunci, ka nemi me ba. Ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. To kaga irin wannan tarbiyyar ta Alqur'ani da yanda Allah yake faɗa mana yanda ake gudanar da al'amura, shi ya kamata mu dinga gudanarwa a rayuwarmu. Duk wani mai laifi ka tambaye shi me ya kaza, kuma ko a kotu abin da ake kenan. Domin a bayanin nan me aka samu labarin wani abu da bai kamata ba. An gane ko? Musamman masu yawan fushi ko? Daman jiya wani ya yi tambaya ko ya ce da Allah a yi faɗakar akan wani mai yawan yin fushi. To ai shi fushi babu alheri a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambaya annabi, ya ce, "Ya Rasulullahi, imun wasiya." Sai ce, "La taghdab, kada kai fushi." Domin shi fushi yana haifar da abubuwa marasa kyau. Ba domin shi ba a mutum idan zai fushi, in yawan fushi yana sa in za ka yi magana ka faɗi magana ba daidai ba, in za ka yi hukunci ka yi hukunci ba daidai ba. Kuma wanda yake da fushi yana kusanci da shaidan ne, domin shaidan shine yake ganin in kana fushi sai ya kusance ka, domin ya san za a yi aika aika. An gane ko? Shi za galibi fushi ɗan adam ya tarbiyyantar da kansa wajen yin haƙuri, ya tarbiyyantar da kansa wajen yin haƙuri. Shi za babu wata sifa a cikin Alkur'ani, wani makarimul akhlaq wanda Allah ya faɗa da yawa kamar haƙuri. An faɗi haƙuri da juriya da kau da kai da afuwa a gurare da yawa. Wani malami ke cewa sun kai wajen guri 90 an faɗi haƙuri fiye da maganar gaskiya, an faɗi da haƙuri fiye da maganar kaza. Domin shi fushi baya haifar da komai sai alheri, baya kuma da komai sai sharri. Shi sa manzon Allah yau wannan ce kada kai fushi, kuma ya hana cewa mutum kada ya hukunci yana cikin fushi. Shi yasa idan fushi ya fushi ga mutum, to ko yaron ka ne, kada kai ma hukunci a nan lokaci, ka bari sai tamfarka ta yi ƙasa. In ko ba haka ba, kana yin abin da bai dace ba. Shi yasa aka hana mutum ya yi alƙalanci yana cikin yin fushi, domin in yana cikin yin fushi ya alƙalanci zai yi ba daidai ba. Shi ne manzon Allah ya hana. Kada alƙali in yana cikin damuwa, fushi, kada ya hukunci, domin fushi matsala ne a rayuwa. Duk mafiya yawan al'amura fushi ne yake kawo su. Ko wannan shaidan a nan ma ai fushi yayi. To ka yan uwa, ya kamata mutum ya kansa tarbiyya akan haƙuri, mutum ya kansa tarbiyya akan kawaici, mutum ya kansa tarbiyya akan afuwa, ya kansa tarbiyya akan danne zuciyarsa. A haka zai samu rahamar Allah. Ina daga cikin manya-manyan sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ke ba mu labari, wani alƙali ya zo zai hukunci. To ashe a cikin fushi yake, a Shi a gidansa matarsa ta yi masa rashin kyautawa. Matarsa ta yi masa rashin kyautawa. Ta ci zarafinsa, ransa ya ɓaci. Sai ya zo kotu a cikin fushi. Shari'ar farko aka ce an kama aka ce ranka ga wani laifin shine ya kashe matarsa. Ya ce ya kashe banza. Shi ya ɗauka irin matar da ke ko. To fushi dai hukunci, kaga daga wajen wannan, kaga wannan ai ba za a bari hukunci ba. Ai ba za a bari wannan hukunci ba. To yan uwa su yi wa kansu tarbiyya akan haƙuri da kuma daina yawan yin fushi. Kuma domin kuma yawan yin fushi za ka yi ta sabawa da mutane, ka ta sabawa da mutane. Kuma ita mu'amala da mutane ana yin kafa kafa, domin baka san girman wani a wajen Allah ba. Kuma ita kanta rayuwa ma ai sai da haƙuri. Wani in ya ɓata maka, kai haƙura, babu maki a gaba kuma Allah zai amfanar da kai da shi. To amma baka yi haƙuri ba fa, ai sai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri da yayi shi yasa ya ci abin da ya cimma manufarsa. Wani irin haƙuri ne bai yi ba? Ai masa, ai masa, ai masa, yi haƙuri. Mutane maka ba abin da ba su yi masa ba, amma yi haƙuri. Yi haƙuri. Kuma da wannan haƙurin ne ya samu abin da samu. Irin su ga manya-manyan kafirai wanda haƙurin manzon Allah ya sa suka musulunta. Ga manya-manyan kafirai wanda suka yi wa annabi ta'annuti, suka yi wa sahabansa rashin kyautawa, amma annabi na nuna babu komai, sakamakon haka suka musulunta. Ji irin gabar da Abu Jahal ya dinga yi wa manzon Allah da su Utuba su waye, amma duk ƴaƴansu irin su Walid dan Mugira, amma duk ƴaƴansu su da manyan sabon manzon Allah, irin su Khalid ibn Walid, Ikram ibn Abi Jahal, dukkaninsu yanda ba dan annabi mai haƙuri ba ne ba, ai ba zai irin ga yadda abin da iyayensu suka cutar da shi. Amma ina, ala haƙuri shine cin ribar rayuwar zaman duniya. Allah ka ba mu haƙuri da juriya. Allah ya tambaye shi ce, girman kai kai ko ba kana cikin masu nuna isa? Qala, sai ya faɗa ce, ana khairun minhu. Sai ai na fi shi alheri, na fi shi. Kaji na fi shi. Ma'ana wai shi ya fi Annabi Adamu daraja da girma, ya fi shi falala. Me ya hujjar Iblis? Sai ce, khalaqtani min nar, domin ni ka halicce ni ne daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga yunƙu. To shi wai abunsa wuta ta fi me? Ta fi yunƙu. Wannan shine kuskure kan kuskure. Yanzu idan za ka yi wa Iblis, za ka faɗi kuskuren Iblis a nan, da me za ka fara? Daga ɓangaren kuskure, ai ba Annabi Adam zai duba ba, wa zai duba? Wanda ya umarce shi. Ko da kuwa a ce wuta ta fi yunƙu daraja, da yake nan. To na ɓangaren kuma Iblis, ta yaya aka yi wuta ta fi yunƙu? Waye ce wai wuta ta fi yunƙu? Waye faɗa haka? Ai yunƙu ya fi wuta. Allah ya ji Imam Qurtubi a irin wannan ayar sai da kawo dalilai cewa ƙasa ta fi wuta alheri. Idan na karanta sai dinga dariya, in ce ko shi ma so yake rama ne. To waye faɗa masa? Ma'ana yayi kiyasi akan kuskure, kuma sai yayi gini akan kuskure. Allah ce, qala fakhruj minha, Allah ce, fita daga cikin aljanna. Fa innaka rajim, hakika kai abun korewa ne ga jin kan Ubangiji, Allah ya kiyashe mu. Wa inna alayka la'nati, kuma hakika tsinuwa ta tana kanka ila yawmiddin, har zuwa ranar tashin alkiyama, har zuwa ranar sakamako. Qala, sai Iblis, rabbi, ya Ubangiji, fa anzirni, Allah ka saurara mu, a jirkinta ni ila yawmi yub'athuna, har zuwa ranar da zaka tashi halitta. Ma'ana a nan Iblis kenan Ya sani da wurin Ubangiji kan cewa a je za a tashi halitta kenan. Sai ce Allah ka jirkinta ni, ka jirkinta mu, ma'ana a ƙyale ni, a bani dogon dogon rayuwa har zuwa ranar tashin halitta. Abin da ya nema kenan. Me yasa ya nema? Saboda ya gudu ne wani mummunan nufi a ransa. Kaga wata dama ya nema, wani ya nemi dama, wani ya nemi wata a bashi wata dama dan yayi me? Dan yayi aikin alheri. Wani a bashi ya nema a bashi dama dan ya cutar da mutane. To duk wanda ya nema a bashi dama dan ya cuta, to ga shugaban sa nan Iblis. Ya nema a bashi wata dama dan ya yi me? Zai faɗa. Saboda me? Ya ce duk 'ya'yan Adamu wannan gidan na aljanna ba mai shiga cikinsa. Shi ne kudirinsa, sai ya cutar da 'ya'yan Adamu. To shi ne ma shi zai nemi wannan alfarma. To kada ka nemi a baka wata dama don ka cuci mutane, ka nemi dama don ka amfana da mutane. Sai ce ya ce Allah a saurara min zuwa ranar tashin alkiyama. Kaga akan wannan ma alfarmar da ya nema, kaga shi ba zai ma mutu ba, a ƙyale shi ba zai mutu ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Qala, sai Allah ya ce fa innaka minal munzirin, haƙiƙa kai kana da cikin wanda za a saurarawa, ma'ana za ka dogon rayuwa, amma fa ba abin da ka nema ba. Kai ka nema har zuwa sanda ba mutuwa kenan, har ranar tashin alkiyama. A'a, ila yawmil waqtil ma'lum, za a saurara maka zuwa wani lokaci sananne, zuwa wani wata rana, ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wani lokaci sananne za a saurara maka. Wannan shine har zuwa lokacin za a busa ƙaho, busa ta farko. To shi ma a sanan dole dole ya mutu. Qala, to dai za a bashi wannan damar. Qala, sai to yanzu zai faɗi dalilin da ya sa ice a bashi damar. Yace fa bi izzatika. Eh, kaji Iblis kenan, ya san Allah, ya san Allah, ya san Allah, ya san Allah, amma ba za a ba. Ce fa bi izzatika, na rantse da girman buwayarka, na rantse da girman buwayarka, la ughwiyannahum ajma'in, sai na fitar da su ga baki ɗaya. Halifancin da kace zaka sa a doron ƙasa ɗan adam, to duk sai na fitar da su. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka waɗanda suke abin nan a mukhlasin, wanda suke tsarkakakku, ma'ana mukhlisina tsarkakakku ko mukhlasina ababen tsarkakewa, sai bayinka wanda ka tsarkake, to nan ba da iko daga cikin su, ba ni da iko a kansu. Allah ka sanya daga cikin bayinka mukhlasina wanda shaidan ba shi da iko a kanmu. Kuma gidan nan na aljanna an Allah da sun shige shi.
Insha Allah.
Allah ya yarda da yardar Allah.
Amin. Amin. Allah kamala.
Allah ka ba mu ka datar da mu zuwa shiga wannan gida.
Amin. Amin.
Duk abin da zai kautar da mu gaban shiga wannan gida, Allah ka kautar da shi, kautar da mu gaban wannan gida.
Amin. Amin.
To dai mu sai Allah ƙara, sai Allah ya ce fal haqqu wal haqqu aqul, tabbas gare ni take, kuma ina faɗan tabbas, haƙiƙa tana gare ni, gaskiya tana gare ni, tabbas a guna take, kuma ina faɗan tabbas. Ko kuma wasu fasara da rantsuwa, ƙala fal haqq, ina rantsuwa bil haqq, wato da tabbas, wato Allah yana rantsuwa da kansa. Wal haqq wal haqq aqul, kuma gaskiya nake faɗa. Me ya faɗa Iblis? La amla anna jahannama, lalle wallahi tabbas zan cika wutar jahannama minka, daga kanka, da kai zan cika wutar jahannama, wa min man tabi'aka, da duk kuma duk wanda ya bi ka, minhum, daga ayan Adamu, ajma'in, ga baki ɗayan ku zan cika wutar da ku. Allah ya kiyashe mu. To bayan wannan, a ƙarshen wannan sura sai Allah ya ce kul, ka faɗa ya Rasulullah, ka ce ma as'alukum alayhi min ajr, ni mana Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ban tambaye ku lada ba akan isar da sako da nake muku.
Ana minal mutakallifina, kuma bana daga cikin waɗanda suke ɗorawa abin da ba a ɗora musu ba. Ma'ana ba cikin almutakallifin, ma'ana wanda zan ɗora muku wani abu ko kuma abin da ba a ce na yi ba na yi. An gane ko? Na faɗa abin da ba a ce na faɗa ba, ko in nema abin da ba ce ba na daga cikin wannan. In huwa illa dhikrun lil alamin. Shi wannan in huwa illa dhikrun lil alamin. Shi wannan alqur'ani in huwa ay ma huwa, ba wani abu ba ne ba face illa sai dai dhikrun lil alamina, wa'azi ne ko tunatarwa ce lil alamina ga talikai mutum da aljan. Wala ta'lamunna naba'ahu, wala ta'lamunna, lalle wallahi za ku san gaskiyar alqur'ani ba'da hin, bayan wani lokaci. Za ku san gaskiyar alqur'ani bayan wani lokaci. Zan cewa wannan abin daga wajen Allah ne. Kuma bayan wani lokaci akwai bayan sun gani, za su gani, mu mun gani, babban kuma tabbatarwa kuma sai an je alkiyama. Wani lokaci ko? Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga nan muka fara. Eh? قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
أستكبرت أم كنت من العالين؟
أستكبرت